أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. The Honorable Commissioner, Minister of Works, Housing and Transport, Katsina State, the Honorable Commissioner, Minister of Agriculture and Livestock Development, DG KASIDA, Chief Press Secretary to His Excellency, Senior Special Assistant to His Excellency on Media and Electronics, Print and Electronics, ladies and gentlemen of the press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, and good evening, everybody. As you are all aware, we invited you to this press briefing to brief you on the proposed visit, official visit by His Excellency to Katsina State on Monday, the 20th of this month, inshallah. Mr. Vice President will be in Katsina to declare open the SMMS E-Clinic and to commission some of the laudable projects executed by His Excellency, the Executive Governor of Katsina State, Dr. Malam Dikko Umar Radda. And of course, among the projects is to commission the dualization of Kofar Mazugal Road and the Kasba. So we have all the honorable commissioners and DG KASIDA that will brief you on the commission or the commission of the project related to the various MDS. So with this, and without wasting much of our time, I have the single honor and privilege to invite the DG KASIDA to brief us on the purpose of the coming of His Excellency to Katsina.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da yamma. A taƙaice, kamar yadda na yi jawabi da Turanci, to yanzu zan maimaita da Hausa. Muna sauraron zuwan mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Senator Kashim Shettima, GCON, zuwa wannan jihar mu mai albarka ranar Litinin. Insha Allah, in Allah ya kawo shi lafiya, zai zo musamman ne saboda ya yi declaring the ninth National Expanded MSME Clinic. To shi wannan clinic ɗin taro ne na 'yan kasuwa, yana zagayawa duk ƙasar nan, kowace jiha, yana duba abubuwan da 'yan kasuwan su ke yi, saboda kun san su 'yan kasuwa suke riƙe da tattalin arzikin kowace jiha da ƙasa gaba ɗaya. So zai zo ran Litinin ya kwana kafin Talata da safe a yi wannan. To amfanin wannan taron da za a yi, taro ne da zai duba ya zagaya ya ga abubuwan da 'yan kasuwan mu ke yi. Bayan ya gama zagaya ya duba abubuwan da suke yi ta hanyar na'ura da kirkiro abubuwan da suka kirkiro, sannan za a zauna a yi jawabai na panel session, a tattauna matsalolin da 'yan kasuwan da ke fuskanta da hanyoyin da za a samu a maganin matsalolin nan da a samu ci gaba. To wannan taro ana yin shi ne kowace jiha, shi ke zaɓar jihar da zai je ya zauna da 'yan kasuwa based on performance ɗin da ya ga jihar na yi da 'yan kasuwar jihar na yi. So muna fatan wannan zuwa zai ƙara taimaka ma jihar mu mai albarka da tattalin arzikinmu. Sannan in ya iso ranar Litinin da yamma, za a yi hosting ɗin shi a first awards night. Shine za mu mun ware wannan rana don mu fidda 'yan kasuwanninmu da suka samu ci gaba, a zaɓi waɗanda aka tabbatar suna yin kasuwancin kuma sun dage, kama a yi musu sakamakon ƙoƙarin da suke yi. So mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda PhD shi zai jagoranci taron tare da mataimakin shugaban ƙasar in ya zo, insha Allah. To, mun gode.
Explanation or rather election.
Ranar a cikin ayyukan da wannan gwamnati ta Malam Dikko Umar Radda ta yi wajen faɗaɗa garin birnin jihar Katsina, akwai hanyoyi da aka yi da yawa a cikin nan cikin garin jihar Katsina, wanda akwai hanyar Ƙofar Marusa wadda ta taso tun daga Central Mosque roundabout, ta zo Kidis, ta zo shataletalen WTC, wanda zuwan mataimakin shugaban ƙasa ranar Litinin zai kwana Talata don ya buɗe wannan hanya, wadda hanya ce wadda aka yi don a bunƙasa tattalin arziki da faɗaɗa garin birnin jihar Katsina, wanda za a yi shi insha Allahu ranar 21 ga watan Oktoba na 2025, wato nan da kwana 4 masu zuwa. So muna gayyatar kowa da kowa wurin zuwa wajen wannan biki na buɗe wannan hanya. Ina da na gode ƙwarai da gaske.
Bismillahirrahmanirrahim. Da farko muna godiya ga Allah da ya nufi muka wani rana muka zo aka ba mu wannan dama, wanda aka samu Katsina Sustainable Platform for Agriculture, wanda ake ce ma KASPA. Wannan wuri wuri ne wanda aka yi aka kawo hikima ta sababbin tsare-tsare yadda za a dinga magana da manoma. Lokacin da aka yi jihar Katsina 1987, lokacin da muna da malaman gona 876 suna aiki a ko'ina inda ka sani cikin jihar Katsina. Muna da local government guda bakwai da mutane miliyan 3. To amma yanzu a shekarar 2025 muna da mutane sama da miliyan 10. Sannan kuma muka bincika da aka gwamnatin ta shigo, malaman gonar mu kawai duka 76 ne. Kuma wannan 76 sai kasance da sun wuce shekara 50. A lissafi ne ƙididdiga, mutum ya wuce shekara 50 kaga zai iya tafiya kilomita 20 bai iya da manomi ya mai jawabi. Sai muka ɗauka wannan ba malaman gona ba ne ba, masu duba malaman gona ne wanda suke zama a ofis. Saboda haka aka yi ƙoƙari aka shigo da malaman gona wanda suke ma'aikatan local government su 722, wanda aka yi training su zama malaman gona, aka tura su kuma duk mutum duk ward ɗaya aka tura mutum biyu. Kuma muna godiya ga mai girma gwamna da ya sai masu babura, ya sai masu hular kwano, ya sai masu abin feshi, sannan ya sai masu kaya na sanyawa lokacin ana ruwa, da takalma wanda za su rinka sanyawa, da dukkan abubuwan da suke buƙata na aikace-aikacen su. Kuma amma yana ƙara musu, yana ba su da allowance wanda za su sa mai su zagaya su je da manoman su. To yawan manoman nan jihar Katsina mutum miliyan 10 ɗin nan, sama da kashi 80 a harkar noman da suka dogara da rayuwarsu. Ka kenan ka zagaye duka waɗannan zai yi wahala. Saboda haka sai aka bullo da wannan manhaja wadda a cikinta ne ba sai kana da wayarka ba, sai kana da data ba, za ka iya turawa ka yi tambaya na matsalar ta shige maka, kuma nan take za a maido maka da ansa abin da kake nema. Saboda kada a dinga samun mutane sun yi yawa a kanta, shi yasa aka ɓaɓɓalla ta, aka yi kwamfuta guda 34. Kowace guda ɗaya za a fi mallaka gwamnan guda ɗaya. In ka taho ka aiko tambaya kuma za a baka ansa. Kuma an tsara ta ne ba wai da Turanci ko da wani abu ba, an tsara ta ne da yaren mu na Hausa. Za ka rubuta tambayar ka da Hausa kuma sannan za ta baka ansa da Hausa. A kuma cikin wannan guri inda za a kaddamar ranar Talata, akwai ɓangare wanda nan gaba wanda za mu kafa gidan rediyo. Gidan rediyo nan za a kafa kawai na manoma ne, wanda manoma za su rinka yi, za a koya musu dabarun yadda za su rinka yi da nomansu. Sannan kuma baya ga haka za su iya yin tambayoyi a ba su ansa. To kaga kenan muna da kafa guda uku, wanda akwai malamin gona da ke zagayawa, akwai wannan manhaja wanda za ka aiko da sako wanda matsalar da ke damun ka za a maida maka da ansa, sannan kuma ana da gidan rediyo da za ka iya buguwa ka yi tambaya a baka ansa. To alhamdulillahi, ranar Talata za a mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima in ya zo nan jihar Katsina, in ya gama aikace-aikacen da ya zo yi, zai kaddamar da hanya, sannan kuma za a wuce ta secretariat ta Audu Bako, kwanan wannan Garba Abdulkadir, wanda kuma za a kaddamar da wannan guri. Wannan guri kuma akwai kuma guri ma a cikin shi wanda ake hora malaman gona, kuma akwai guri za a iya kawo manoman su ma a koya masu wasu dabarun noma wanda za su iya ƙara samun ci gaba. To alhamdulillah, muna mai godiya ga mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, wanda ya kasance shine na farko a jihar Katsina, a Najeriya gabaki ɗaya, wanda ya irin wannan manhajar wanda za ta yi maganin matsalolin manoma a fili. Nan gaba muka ɗauki datan duka manoman ma muka saka, in za a ba su wani abu ko za a ba su taki ko iri, ba sai an ji ana zaɓa su a fili ba. Daga nan za a iya ɗaukar su a kuma tura ma kowa a wayar shi.
Illa ya ka an abin da aka tura maka je su ka shi kayan ka biya. To ka kenan za a rage duk wahalar da ake bi sai an ɗauki sunaye a ko'ina a rubutu an zo an kawo. Daga nan wannan manhaja za ta iya tattara duka manoma, amma an samu wasu nan gaba sun shigo a ƙara turawa, in akwai wanda suka rasu za a iya ragewa. Muna ganin da wannan manhajar za ta yi maganin matsaloli da yawa kuma za a samu ci gaba. Kuma muna fata wannan zai jawo matasa su shiga harkar noma, da su kuma manoma ya kasance cewa in an yi noman ba wai da kana da fili ba, kana da masu aiki, kana da kuɗi, sai kana da ilimin yadda za ka sarrafa waɗannan guda uku sannan ka ci riba, sannan shine noman ka yake kasancewa da riba. To muna fata matasa su shigo, yanzu noma ya zama sana'a, sana'a kuma ta cin riba, matasa za su iya shiga su samu riba, sannan kuma su manoman su mai da harkar noman su yadda za ka yi noma ka samu riba. To alhamdulillah, muna gayyata ku ranar Talata wanda muke tafiya duba zai ƙasar da wannan guri, kuma muna godiya ga mai girma gwamna da ya ba da dama kafa wannan cibiya ko za ta taimaka ma harkar noma a jihar Katsina gabaki ɗaya, wanda kuma ce ta farko a Najeriya. Alhamdulillah, mun gode.